In dai akwai ilimi kuma akwai abin hannu da zai iya riƙe matar, to tabbas ko shi an miji na gari. Saboda wanda ke da ilimin addini ya san abin da ya kamata. Ko me zai yi, zai gwada da yadda addini ya tsaro. Amma wannan da ya buga boko, akwai boko, in akwai boko akwai yafi abin ga tare, yafi Yawa, amma na addinin yafi yawa.
Wato a haɗa tare kenan. Yafi yawa.
Eh, ilimin yana ciki, kuma ya san kima da mutunci da daraja na ya mace, because za ki ga cewa mutum na ilimin ma wani bi kuma ma da kuɗin, sai ga cewa baya ganin darajar mace. So ni a gani na, miji na gari wanda zai daraja mace, ya bata girmanta.
Tare da fatan alkhairi gare ku ma abota kasancewa tare da wannan tasha a bar son kowa, wato tashar mu na Trust Radio da kuke kasancewa tare da mu a shafinmu na yanar gizo-gizo trustradio.com.ng, kuma kuke kasancewa tare da mu wato a Radio Garden. Barkamu da wannan lokaci kuma sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Sarautar Mata. To kamar yadda kuka sani ne, wannan shiri na Sarautar Mata shiri ne da yake kawo zantuttuka, batutuwa game da rayuwar mata, kama daga nasarori, ƙalubale da kuma dukkanin wasu abubuwa da ya shafi ɗiya mace. Sunana Zainab Alƙali Ɗiyar Baba da nake gabatar muku da wannan shiri, kuma a ɗakin ba ni kaɗai ba ne. Na gayyato mata, matasan mata, sa'an nan kuma waɗanda suka amsa sunansu mata. Wato bari in ce ku faɗi sunanku, domin dai na san akwai Rukayya, akwai Aminatu. A Rukayya, barka da wannan lokaci.
Barkan ki da yan baba.
To gabatar da kanki wurin masu sauraro.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Rukayya Muhammad Dambuwa. Ni 'yar Sokoto ce, kuma ni 'yar rajin kare haƙƙin mata da yara ne, har da matasa.
Kwarai kuwa. Sannan kuma zan kaɗe ɗiyar budurwa ce.
Kan ku ji za ta ƙarya take yi wa, gaskiya ba ne. 'Yar ƙararrawar budurwa ce.
Ai sun san 'yar baba ta ƙarya, zan kaɗe ɗiyar budurwa ce. A sai kuma tare da ita Amina ta Amina, ki gabatar da kanki.
Yawa dai sunana Amina Muhammad Sani. Ni 'yar Zamfara ce, kuma ni 'yar rajin kare haƙƙin matasa, mata, yara, gajiyayyu dai gashi.
Da iri na ke na 'yan ƙanana ƙanana. To Amina ma da kuke kallo zan kaɗe ɗiyar budurwa ce, a son kowa kin wanda ya rasa wanke hannu ka taɓa. Ita ma haka Rukayya.
A'a, na yadda.
Yawa, kin ji ko? To kika ke biki kuzanta kanki ba, dan haka a riƙa ta Amina ta yadda da cewa lallai ita mace ce.
Zan kaɗe ɗiya.
Zan kaɗe ɗiya. To madalla, a masu sauraron mu, na san kuna nan kun shirya kuma kuna jira ku ji yau to da me wa'innan ke tafe, tunda an ji an ce zan kaɗa zan kaɗan 'yan mata tsala tsala, me ke tafe da su yau? To a yau dai a bakin nawa Amina Muhammad Dambowa da kuma Rukayya Muhammad Sani, wato a Rukayya Muhammad Dambowa da kuma Amina Muhammad Sani. A kai ku ya ƙuri ku ce na cakuɗa sunan, ba na abu ne, su kansu sun ishe da anan saboda sun kira kansu da zakwakuran mata, wato zankada zankada. A Rukayya.
Na'am.
Amina, yau batun da zamu tattauna shine zamu yi magana ne akan miji na gari. A mun san akan ce za ki ji mace da zaran ta fara tasowa tana addu'a, sai ki ji Allah ya bani miji na gari. To amma lokaci za ki ga mazan suna ta layi, wannan na wannan, wannan na wannan, amma ita za ki ga har yanzu bata ga wannan miji na garin ba.
Tabbas.
To wai shin idan zan fara da ke Amina, waye miji na gari da 'yan mata ke nema ne?
To, na farko dai zan ce abu biyu ne a nawa miji na gari. Miji na gari farko ya zama yana da ilimi. Na biyu kuma akwai abin hannu.
To, gumban susa.
Tabbas, saboda ba Ilimin fuska ake, ba dan fuska ake zaman aure ba. So ya zamana akwai ilimi. Ilimi shine ilimin zamantakewa. Dan wasu akwai ma abin hannu amma babu ilimi, to kin ga shi yasa akan samu matsala. To in dai akwai ilimi kuma akwai abin hannu da zai iya riƙe matar, to tabbas ko shi an miji na gari.
Wani irin ilimi? Ilimin addini ko kuma na zamani ko kuma wanne?
Tabbas gaskiya gara ilimin addini. So da ilimin zamani in yayi yawa ma, in ka samu mace mai ilimin zamani, namiji mai ilimin zamani, in ba an dai samu ɗan daidaito ba, zaman na wuya.
Amma kuma ya kasance akwai kumban susa.
Tabbas, amma me ilimin addinin shine jagora. Tabbas, saboda wanda ke da ilimin addini ya san abin da ya kamata. Ko me zai yi, zai gwada da yadda addini ya tsaro. Amma wannan da ya buga boko, akwai boko, in akwai boko akwai yafi abin ga tare, yafi tafiya.
Wato a haɗa Tare kenan.
Yawa, amma na addinin yafi yawa.
Yafi yawa.
Yawa, to in ada haka nan, alhamdulillah, shine a nawa definition din.
Shine miji na gari. Wato ke a da kika fasalta miji na gari kenan. Rukayya, wane ne miji na gari?
To, ta faɗa, ta riga ta gama magana, but ni a nawa ɓangaren, a nawa tsarin nawa, miji na gari, eh, ilimin yana ciki, kuma ya san kima da mutunci da daraja na ya mace, because za ki ga cewa mutum na ilimin ma wani bi kuma ma da kuɗin, sai ga cewa baya ganin darajar mace.
Ki ana ki
So ni a gani na, miji na gari wanda zai daraja mace, ya bata girmanta, kin gane? Ba wai dan yanzu nan mentality shine kina ƙanƙashi na, ke zaki mun biyayya, kin gane? It's not, it's like vice versa.
To amma kina ganin musamman su masu wannan kumban susan da ake faɗa kusan su ne suka fi wannan, ko kuma dai?
To, ai miji na gari yana tafiya ne a lokacin samun mace da za ta iya tafiya da lamuransa, because shi namiji duk dai a ce duk yanayinsa dai, idan akwai mace da yake so ta kwanta masa, ta yi masa, to duk wani halin nasa in dai har mara kyau ne, za ta iya taimaka ta yi shaping rayuwar shi akan tubali na ƙwarai. So kin ga ana magana miji na gari, ba wai a nan kawai za a tsaya ba, ita ma macar, because duk faɗin ran namiji, duk rashin hankalinsa da tausayinsa da ganin ya kamata na ya mace, idan har mace bai san kimanta ba a matsayinta na mace ita karan kanta, to ba za a Yawa, ba za a samu ba.
Ba za a samu miji na gari ba. Wato za ta kalle shi a matsayin wannan fa ban dace da nagari ba.
Eh, gaskiya haka ne, it's true, haka ne. Ni a na tsarin kenan, kin gane? To amma wasu matan suna kan namiji na gari kamar a ce dan kyakkyawa, mijin Nobel, gashi a Indian film, kin gane, gashi tsayi dogon, sauransu. Amma ko ba daga nan gizo ke abin nan ba. Shi idan Allah ya maka martaba, ya maka sutura, ya maka kima, it doesn't come from wani.
Kima.
Zaki ga cewa na bai ma da kyan fuska ne, wani bai kyan fuska, amma yana da kumban susan kuma yana da hali na ƙwarai, amma kyan ne kawai Allah bai bashi ba.
Sura da da kumban da aljihu. To amma ke yanzu Amina, kamar yadda kika yi magana da ilimi da kuma kumba na susa, wato a fararen takardun nan kenan
kyan zuciya.
Tabbas.
wanda ake cewa bugun Najeriya, duk da dai akwai bugun ƙasashen ƙetare ma. To kina ganin a wannan kyan shi ma idan aka sa hada shi ma duka yana nuna wannan miji na gari ne?
To gaskiya gara a ce min yau ni na gani na ce ina so ko na yadda, to gara a ce min yau ga miji na gari na, so da kinga wannan ra'ayina ne, ga wanda na zaɓa, ko da ba kyan, akwai ilimin, akwai Yawa, saboda mutum ɗaya bai gida.
akwai kuma dukiya.
Akwai halayen da ni zan canza, duk da dai baka, Allah ne ɗaya ke iya canza mutum 100%, amma me akwai abubuwan da zaka iya sa mutum ya gyara. To tabbas ni in ma I'm not perfect, so I'm not looking for a perfect man.
To amma me kike gani da kika yi magana na a maganan kuɗi a zamantakewa na shine mace ta samu miji na gari? Kina ganin kuɗin ne yana taimakawa wurin zamantakewan aure ta yadda a zaki matsi gani, duk da akwai matan da suke kokawa illa ga kuɗin ga komai, amma kuma ba sa samun yadda suke so, kuma sukan kalli wannan mijin a matsayin mugu. To amma na kin ce wannan kuɗin yana daga cikin alamar miji na gari.
Tabbas, dan gaskiya ni a nawa tunanin da bayanin da fahimta, babu yadda za a yi a ce mutum bai da abun kula da mata kuma a ce auren nan Ya zauna.
ya zauna. To amma kaki manta iyaye da kakanninmu kusan haka suka haƙura.
Su ma akwai yadda suka yi, akwai abubuwan da suke yi na ciyarwa, ba wai zama aka yi kawai ana
Kisan mene, bari in ga gyara miki ina ake sa matsala. Ki sana ma shi idan zaka tafi neman aure, ka tafi da matsayinka yake, ka ƙetare matsayinka. Ina ke sa matsala shi idan maybe ya ga cewa yan gidan masu shi ne, bari na aura a can, maybe a taimake ni, to kin ga ke ya ƙetare matsayinsa. Ko a shari'a ta ba da akan cewa idan zaka nemi aure, ka nemi aure mace, yanayin gidansu, yanayin zaka tafiyar da rayuwar al'amuranta, saboda Yadda ake mata a gida za ka kamanta ka yi. Idan ana mata yadda ya ƙarfin ka ya kai, ka yi. Idan kuma kai ƙarfin ka bai kai wajen ba, gwara ka samu matsayin da ka san cewa za ka iya zama da ita, kin gane?
To amma ban tare numfashin ka bar, me yasa wasu matan da dama da zaki ga sun tashi a gidan talakawan ne? Dan hawan lokaci mazan ma sukan mai da abin tsokana su ce, in kin san baki san talaka, ya akai babanki ya zama talaka? Baki ganin wannan ma duka kamar
Kuma ma kafin ta ansa wannan, zan iya cewa ba wai ki gyara min ba, ko a ni tunani a yadda kika fahimta na maganar maza masu neman mata a daidai irin yadda suka abin ga. Wasu matan mostly packaging ne. Namijin zai zata ko ana ma kula da ke a gidanku, alhalin ke ke yin komi. To zai ɗauka standard ɗin nan ya tafi da shi. So ba wai gyara mun zaki ba, a understanding ɗinki haka ya kamata ya zama, amma mostly sometimes packaging ne, wani in ma shi fa bai da shi.
Kamar yanzu yadda kika kira kanki zan kaɗe ɗiyan nan.
Yawa.
Kina packaging kanki ne.
Wani in Bancin packaging in na zo da standard ɗin ne da shi na tara a gidanmu na ɗauka.
kina gyara kanki. kuma shi kike buƙata.
Thank you. So wani in zaki ga shi in ma yana miki fake lifestyle ne, whatsoever he's portraying bai da shi. To kin ga irin wannan dole ku a samu matsala. So wasu ba su bin standard din, za su tsallake standard din su hango. Wasu in kuma suna da standard din, amma naturally they are just low key, zaki gansu ne kamar babu. Amma idan ka zaɓe su a mazan, za ka ga sun zama nagarin.
To amma ba ki ganin kamar yadda na faɗa miki ɗazu a tare miki da nake ce miki wani lokaci akwai sanda zaki ga kin shiga gidajen masu kumban susan, sai ki ga matan da kuka da komai, sukan iya nuna miki ma gara auren wani talakan ma zai iya biya miki bukatun. Don wata ran ma in zaki fita ke kanki da kika zo, killa kina ganin ga ta a babban gida da kuɗin da komai, kina iya bata ₦50 ma. Ya me kike gani yake jawo haka? Shin ba kallon da matan suke a matsayin maza masu kuɗin ba ne mazan nagari, ko kuma akwai wani magana ne na daban?
Akwai abin da ni na yarda da shi, yadda ka gyara gadonka haka zaka kwanta a kai. Akwai mata da yawa da har da kin matan farko, macen da aka, that's first wife, mostly su suke jawo matsala ma sauran waɗanda za a auro. Ita kin zo yadda kika tsara wa namiji, dole haka zai ɗauka, saboda ke ce ta farkon. Wata zaki gani babu abin da ke bata min rai sai idan kin je gida zaki gani cewa abincin mahaifi daban, na yara an zauna ana cin wani abu. Kin gane abin da babansa ya ci shi kawai dai decoration din ne da yadda za a yi presenting in shine daban. Yaran ma masu tasowa sun ma fi shi son abubuwan nan masu gina jiki.
Amma kina ganin to wannan dalilan shi yasa mazan sukan hana mata kuɗi, wanda za ki je ki ganta cikin tausayi, ki ga katon gida da ga mota da komai, amma ba sisin kashewa ita ma?
Shi yasa na ce
Ko kuma wannan dukiyar dama da ta hangon ma babu?
Ba daga nan bane. A ba daga nan bane, ai ba abun nan, kin gane, wani namiji ke kyautan nan fa baiwa ce. In Allah ya baka baiwar, ka gode, kin gane ne?
Wato dai ke kin yadda kan cewa ba wai kuɗi ba ne shine cikin miji na gari.
Yawa, shi wani namijin abin da ke dubawa shine in ya sa ki a kawataccen gida na ba ki komai, abinci na komai da ke buƙata, shine baki buƙata kuɗi. Wani namiji haka ke ganin abun, ina zai tsare miki hakukuwan ki, kin gane, da na ƴaƴanki da komai da komai nake baki, me zaki da kuɗi? So that's sai shi sake cewa wasu mazan ba sa kyauta.
To amma A Rukayya, kamar yanzu kisa akwai matan da suke cewa da kuka a gunduma gara a Amurka ko a wanda kina yi kina killa da kukan da zaki kina fama da gabza, gara kuka kina jan kaza. Me kika fahimta da wanda da kin ce ke baki sa wannan a tsarin miji na gari dan kana da kuɗi ba?
A ke gane.
To ba kya ganin matan nan gaskiya suka faɗa, ko dai akwai mushkila?
A'a, tsaya in ji, tsaya ki ji wani abu ɗaya. Ita mace da kika gane ta, idan mace ta riga ta san kiman da baiwa da Allah ya mata a matsayinta na mace, za ta samu hanyoyi da za ta iya kuɓutar da kanta. Ke ban namiji, ko da shi ya kawo mukabulanci duniya na baya badawa, wallahi tallahi idan yadda ya samu mace a yadda take, ta san kiman kanta, dan idan kika bari in aika ne abu ɗaya, you have to respect yourself, a daidai bature ke faɗa, kafin wani ya ga kiman ki. Yau idan ke ballaga za ce ke karya unguwa ce, babu yadda za a ga kimar ki.
To amma kin san matan aure da dama sukan cewa ku ƴan mata saboda cika baki kuke, ba ku shiga kun gani ba ne, ba wai a ku kuna faɗin naku hasashen ne kamar yadda tunanin a littafin Hausa ya zo muku.
Ba karya, ba tare ki hanzari ba. Yanzu a misali, kin san irin aiki da nake yi, kin gane ne, mostly na fita waje, alal misali, ba wai na kawowa ba ne, na riga san irin standard of the person I am ni karan kaina. To sai ki ce mu in tafi, na tuba, in tafi in fada a, kin gane, ai I need to.
Eh, to amma an kin san ita Amina ne ta yi magana akan kuɗin nan shine, ke kuma kika ce a'a, ba wannan ba ne, akwai wani nagarta daban.
A'a, ai wasu mazan da ke gane ki nasu da kyauta fa baiwa ce. Wani zai ga in ya baki gidan nan, babban gidan nan, you don't need, baki buƙatar kuɗi. Wani kuma shi kuma da gidan da kuɗin. In short, ya buɗe miki.
To ai amma da yawa an ce hangen da matan suke yi wani lokaci shi yasa wannan abin duniya da kika gani in kika shiga ma baki iya samu dan motar da ke tunanin ma za ki same shi ba za ki samu.
To ai idan Da niyya. Idan yau na gani a misali ga minista, yana son minista, saboda me yana minista, zan samu kuɗi, mota, fita waje. Yanzu na shiga ba haka din ba ne, sai niyyar da na shiga ɗin nan. Kin gane ni? Dan ba in zaka abu kai abu kai dan Allah, zaka bari kai bari dan Allah. Duk abu da baka yi shi dan Allah ba daga zuciyarka, bai zama kai da kake so. So kai ne sai saboda zan san zuciyar, sai Allah ya baka da dabarar kanka. Amma in kai ne saboda okay, aure sunna ne, ina so in yi tsakanin Allah, kin gane, dan Allah ya taimake ka. Amma me wani abu yana zo mai so ya son zuciyar abun duniyar, shi yasa mata da yawa za su shiga gidan mai kuɗin ba sa samun komai, saboda da son zuciya in je in huta in sha iske gidan uban ki maybe ma fita yake yi ko fanka babu. Amma kina ganin cewa bari da ki shigan kuma sai ga cewa baki samu abin da ke so ba, saboda me? Kine saboda dama son zuciyarki da wadatar zuciyarki, ba saboda Allah kika yi abun ba. To kin gani.
To ki Amina, ki yadda da wannan batu?
To ni dai nawa zan ce na magana na farko akan cewa mostly in kika gani gida haka haka haka, laifin first wife inda ta fara shigowa ne. Saboda ni a yadda nike gani, a nawa kenan, ba yadda zan yi aure babu understanding. Ba yadda zan yi in san wanda zan aura tun daga waje 100%, amma daidai gwargwado zai gane irin Tabbas zai gane irin wacce zai aura, zan gane irin wanda zan aura.
Musamman wannan aljihun nashi, ki san aljihun ko?
Dan ba zai yiwu a ce ka zo gidan ko ka zo gidanmu ka ga kalar ruwan da nake baka, kuma ni ka auro ne ka aje ni a gida.
Ya baki ruwan rijiya.
Ba wai ka auro ni saboda Ina da, ba wai ka auro ni saboda ina aiki don mu raba responsibility ba.
Ko
Tabbas mata da miji in suka haɗu akwai Bills inda zaki ɗauka, akwai wanda zai ɗauka, amma ba wai ka yi making din shi as a priority ba.
Kyautatawa.
So mostly matsalolin da ake samu, yadda matan ke addressing abin nan in ne. Ba zai yi fa ni kan in zauna da mijin wai da yau zuciyata na bugu ba dan zan mai magana kuɗi, dan ina yi magana kuɗi bala'i ne, to ƙarya ne, ba zan yi ba wallahi. To kin ga irin wa'annan kuma su za su ce miki eh yana da, amma yana da ba zai iya fidda ke kunya ba, ba zai yiwu ba. Ni a tsari na ba bai zauna min a kai wai ka yau ka ga namiji ya fita kwal kwal kwal, wai ka leƙa matar shi ka ganta kamar an wanke hannu. Sai dai duka mu yi kama da an wanke hannu, dan ba zai yiwu ba.
Oke, gaba ba a wanke hannu ba dai kenan. Tunda aka wanke hannu ai zai tsafta.
Haka ne, sai dai duka mu zauna kamar ba a wanke hannu ba. Dan ba zai yi a ce ka fita kai ga kanan masha Allah, ni a leƙo a ce wai da sauƙi. A'a, yadda ka auro ni babu tsiya. In ka auro ni da a tsiyan, to babu laifi, ko ma me kace zan da daddafa.
Kina nufin dai kenan yanzu an ana so a san miji na gari a duba matar shi ta gida. To idan kuma bai taba auren ba farka, ya za a gane wannan miji na gari ne?
Ai kamar yadda gaya miki ne. A batu da ce, and behind every successful man there must be a woman. Duk komin yaya, komin martaba yau eh a komin martaba, wallahi komin martaban miji kin shi kawai ta fara cewa mata farko ta ce ke establishing standards.
Daga ke dai za a fara gane nagartar mijin
Haka yake. Yau a ce na aure mijina, yana da kuɗi alal misali, sai in kama irin in ya bani, sai in kama, a ka bar kara mana a business ɗinka. No, I'm just giving an example, kin gane? In ya bani, a bari gwara ka kai ma amma wance. To kin ga idan wasu matan suka shigo suka ce bani, za su fara mata ta bata haka take mun ba, mata ta kaza kaza.
To ki wannan magana amma ki manta ba, akwai mata da dama da suke koka da cewa sun shiga sun ga uwar gida cikin walwala da jin daɗi, amma ita ya hana ta wannan jin daɗin.
So that is standard da zaki set up.
Shi ma zaki iya cewa wannan daga uwar gidan ne?
A'a, sai dai maybe ya aure ta saboda wani manufa ne daban. In dai bai aure ta saboda so ba, zai faru, amma ya aure ta saboda so. Ai bari ga shi kai ta ma tafiya da so ne, yana tafiya shauƙin so. Kin gane, idan akwai so a ciki, wani abu zaka yi kyauta ma baka ma san ka yi shi ba, saboda mai son nan ya ja ka yi shi. So maybe sai idan ya aure ta ne akan wani abun da ba son ba, maybe wani cikon burin shi yasa ba zai mata haka din ba.
To amma Amina, ki magana akan cewa mai ilimi na addinin ya fi yawa da kuma dan hada da na zamanin, kan na zamanin kuma yayi yawa.
Tabbas.
Amma yawancin mata a yanzu ai sukan guji wani ma kiga ya zo musu dan mai addini ne sosai, ce ai bai da ilimin zamani, ba zan iya auren shi ba. Saboda mata yanzu da dama wannan social life din da ake cewa da sauransu, duk da dai akwai ƙasashen da zaki ga an ci gaba da addini da komai, amma matan suna da yancin su da komai. Amma a yanzu zaki ta ce kai ni auri wani ustazu ya zo maganan hijabi har ƙasa da sauransu. Kina ganin zaki iya wannan rayuwar, duk da dai mata suna ganin wani shi kaman wani irin kaman ƙauyanci ne?
Tabbas, gaskiya ni wannan ban ganin shi akan matsala. Tun kafin ma yin auren, ba wai buɗe jikin nake balle in ce zaka ɗora min abu, kuma ba wai ka ɗora ba ne, haka addini ya zo da shi akan rufe jiki. Ban da matsala da wannan. Yau ko na aure mai ilimin, Ya kawo min tsarin cewa gashi gashi gashi. Ba ma shi ba, ko ni ina da tsari na akan yau in na yi aure da ya certain ways I'll be dressing. Kuma if it sits well da wanda zan aura, babu laifi. So ni ban gane shi akan ni dakikanci ne ma nake ganin wai yau matan aure, especially how on social media suna abin ga, in ba advertising way of getting income kike ba, I don't see you out there. You can be around checking out for fun, ki dan duba once in a while, amma ba wai ki make din shi abin gaba. Wasu ma zaki ga da auren, ranar auren ko washe gari zaki ga an fara tiƙar rawa. Yaya auren zai yi albarka? An fara tiƙar rawa ana nuna.
Kwarai kuwa. To bari mu koma ga wancan maganar naki. A kisan akwai mata da suka ce ai to ba wai kuɗin ba ne, kina iya auren mijin ma ya zamo babu shi wancan mara kumban susan, kuma kina iya auren shi ya zamo mai kumban susa. Ko dai baki yarda da wannan lamarin ba, ke dai ki gani a farko kawai, ki gani a ƙas.
To, akan wannan babu laifin wai kun building. Kin san akwai yau mutane da zaki gani ba wai suna da shin ba ne, amma akwai Thank you.
zafin nema.
To irin wannan zaki iya envisioning is you can grow up together.
ki ce to.
Amma irin wa'annan da su basu biɗa ba, basu tashi sun biɗa ba, suna jiran Yawa, a ce miki akwai kwali kwali, suna jiran ke da kike da shi ki zaga dantse ki gina su.
Ce miki amma akwai future a gaba.
To irin wannan kam a'a, ba zai yiwu ba, saboda most cases ɗin da ake samu ma na namiji ya kashe mace duk akan haushin baki bayar Gara a samu ko da not established, at least be to a medium that we can grow together.
Shi yasa gara dai a samu ready made din kenan.
Ba wai wannan da I'll be the face center of attraction ba, I'll be doing times two of my job just to feed two persons. No, no, no.
Ba zai yiwu ba kenan.
A'a, ba zai yiwu.
A Rukayya, mata da dama ko in ce sukan shiga wannan yanayin da zaki ji ta ce ai akwai future a nan gaba, zai samu kuɗi, ko kuma wasu zaki ga matan sukan ji tsoro ne na cewa killa zan aure shi a matsayin shi na wanda babu yanzu, killa an dan fara tasowa, ko kuma ba a mata son ba, ana dai sa rai. Wasu zaki ga da zaran kuma wannan kuɗin ya zo a matsayin ta aure shi miji na gari, akan juya musu baya.
To, me yake da suna, idan aka ce babu, babu babu kwata-kwata, like zero, kin gane?
Zero ba kan mutum.
Yawwa, idan kuma aka ce kana ɗin da rufin asirinka, haka aje mata, idan har matar nan ta kyautata maka sosai, ku yi zama na mutunci, na amana, na soyayya, na danƙon, na shauƙi da everything, ka zo ka samu kuɗi, ka juya mata baya. Shin juyin bayan biyu ne zuwa uku? Wani matan sa juyin bayan akan ya mata kishiya da ya samu kuɗi. Haka wasu ke ganin juyin bayan.
Shi ne juya baya.
Alhali kuma fa yana haƙƙin duk abin da Allah ya abun nan tsara mai a zamantakewa na aure yana saukewa haƙƙi.
Yana saukewa. Wannan kishiya.
Amma mai juya bayan guda kishin na kuma most of it haka ne. Sai ga cewa namiji bai da kuɗin kam, ya samu ɗin ya ƙara mata, sai mata ta kamar ya ci amanarta. Kin gane? Saboda me ya ci abin nan ba, amma me in dai har zai tsare miki haƙoƙinki da ke da na 'ya'yanki, dan dai ya miki kishiya yau alal misali, tunda ba haramun bane, kala sai kawai ki fata addu'a Allah ya sa sai ya shigo wanta zai mai alkhairi a rayuwar ku gaba ɗaya.
Rayuwar ku ƙwarai.
Dan wani bi matar da ke gani akwai matar sa'a, sai ga cewa ko daga nema miji na neman ta, sai ga cewa yana ba bai samu ba, amma sanadiyyar ta kamar kada su haɗu, sai ga alkhairi na zuwa mai sosai ta kowane ɓangare. To irin haka nan yau in yau ya aure ta aure mijinki, ba ki ce in ga cewa saboda sanadiyya ala sanadiyyar ta shigo wanta gidan ko sake samun ɗaukaka na arziki, na zaman lafiya, na soyayya da komai da komai. So kin gani magana na cewa ya juya bayan kenan. Na biyu kuma akwai wasu mazan da suke natural da maƙeta ne. Kin gane? Zaki ware da su in samu ko ba su kula yake ba, kuma su ɗauko ta mace can, ko kuma su ka nemo mata a waje, ba wai saboda wai ki masu wani abu, a'a, kawai ƙetacce. Kin gane? Yana faruwa haka nan, amma ko shi wannan bai fiye faruwa ba, saboda wannan idan namiji samu ya nema mace ya aura, ita aka fi complain akan cewa juya mata baya. To kuma ni abin da yake gani cewa zamantakewan aure is idan yau namiji zai iya kare miki haƙoƙinki, ya sauke su tsakanin da Allah yadda a shari'a ta gindaya masa da na 'ya'yanki. To sister, fi sabida ma da kiya son zuciya ba, na tabbata ko gidanku babu kishiya, 'yan uwanki ko wasu aunties maybe an masu kishiya. So why are you dragging the whole issue? Because naturally man is a polygamous in nature. Ko ba da ke ba din, ko bai aure watan ba, a lokacin zai sake neman wata aura. So it's better namiji ya kawo miki tayin yana son ƙara aure, ki supporting shi, ki mai addu'a idan har alkhairi ne Allah tabbatar. In ba haka mun kuma Allah ka watsa ya bashi abu da ya fi alkhairi. So ni to me that's how I take it for.
To masu sauraron mu a wannan kafa ta Trust Radio, kuna tare da mu ne a cikin shirin namu na Sarautar Mata. Ina tare da Rukayya Muhammad Ambawa da kuma Amina Muhammad Sani, inda muke tattauna shin wane ne miji na gari. A za mu da nan ba da jimawa ba domin dora a cikin shirin bayan mun dawo daga birnin shakata. Daga nan kuma za mu ji shin Ita macen yaya ya kamata a siffanta ta, ko mu ce ta wani hanya za ta bi domin ta kasance ta gari kafin ta samu miji na gari? Wannan shine abin da za mu tattauna idan mun dawo. Sunana Zainab Alƙali, ku jira mu, muna nan dawowa ba da jimawa ba.